Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da safiya, barkanmu da wannan lokaci. Gaskiya ne, Malam Hudu, ka burge ni saboda irin yadda muka baka shawara kuma ka ɗauka, kuma insha Allahu za ka ga amfanin wannan haƙuri da kai, kuma za ka ga ko a gobe ai ka san cewa a mutunci, a daraja ka keta shi nesa ba kusa ba, saboda irin yadda ka dogara da kanka, kaga kike faɗa tashi, kuma yadda kake kyautata wa yaranka. Wanda kowa ya sani cewa dukkanin wanda kuka kun daɗe kuna mu'amala, to akwai daɗewa, akwai kuma kyautatawa a tsakani. Wanda in ka duba wannan harkar an fara ta, ko kuma in ce mutane da yawa a gurinsa ba suka fara ganin irin wasu irin bidiyoyi ko kuma wasu abubuwan nishaɗi. Amma har kullum jiya yau babu abin da ya canja, babu wani abu da za a gane cewa ya canja. To kaga wannan sai ka gode wa Allah. Yaushe ka fara har ka mallaki mota da zai kirawo ka ce zo mu je guri kaza saboda bai da ita, wanda mun gani an bashi ya siyar, an bashi ya cinye, an bashi ya dai yi wasu abubuwa. Wanda kuma muna godiya ga Allah, a duk da ɗan ƙanƙanin lokaci muka shigo, amma mun samu nasarori daban-daban. Wanda kuma ina ganin akwai abubuwan ma da ba sai mutum ya fito social media ya faɗa ba, mutane a ido ma an san cewa ka canja ko ka samu dama. Kuma mun yi wa Allah godiya, kuma Allah shine mai ƙarawa. Tun daga inda na gane cewa mutumin nan yana da wata matsala a cikin ƙwaƙwalwarsa, inda mutum ya kirawo ka ya kyautata maka ya ce wane da wane ku je ga 1 million, maimakon ka zo ka gode masa, ka daɗe baka ganta ba, ka daɗe baka ga miliyan ɗayan ba, amma ka zo bayan gida ka ci mutuncinsa, ka ce ka karɓi kuɗin ƙasa, kuɗin ƙasa don uwarka. A mutane nawa ne a ƙasar? Mutane nawa ne wanda sun haife ka ma ba su taɓa ganin miliyan ɗayan ba? Mutane nawa ne waɗanda burinsu ma su ga sun cika da miliyan 1 a hannunsu? Amma ka zo ka same ta, maimakon ka gode wa Allah sai butulci. Wanda ina ganin butulci nan tun ka gino shi ne tun a farkon farawarka, wanda dukkanin masu kallon shirye-shiryen ku ya ga cewa tare da Horo ɗan Mama kuka fara, kuma tare kuka yi. Saboda rashin adalci da zalunci da kai ya sanya ya yakice, ya ce lalle ma ka cire hotunansa akan abubuwan da ka saka, ka zo kake yi kai kaɗai. Amma ka zamto ka zo ka manta ma irin halaccin da mutane suka yi maka, wanda mutane ne masu daraja, wanda shi ya fito da kai, ya jawo ka a jiki, ya yawo da kai, kuma ka samu alkhairai daban-daban iri-iri, wanda duk jama'a Kwankwasiya ba wanda bai kyautata maka ba. In ka fito ne akwai wanda ni na sani, wanda in ka zo garin nan shi ke kama maka hotel, ba ka iya kama, ba ka iya komai, wanda ta sanadiyarsa ma ka san inda za ka je ma ka samu ka ci mai kyau, ka sha mai kyau. Amma ƙarshe haka ka zo ka yaga shi ka fita akan wasu 'yan kuɗaɗe da aka baka, ka rinka ciwa mutane mutunci, wanda mutane ne har yanzu suke maka hukunci. Wanda mutane ma ni ban san ma dalilin da zai sa ya ce wani ɗan siyasa ma ya jawo ka yi hoto ba. Bara ka jin gaya ma, duk ɗan siyasan da ya haɗa jiki da kai to ka kayar da shi, kuma ya san shi ma ba inda zai je, saboda al'ummar mutanen Kano mutane ne su masu sakayya. Idan ka yaudari mutumin Kano ko ka yaudari wani ɗan uwa da yake kyautatawa al'umma, to mutanen Kano za su saka maka da daidai abin da kai. Wanda a yau har gobe idan kai posting, banda zagi da cin mutuncin ka kai ma da ake, ba abin da ake, ba a ganin girman ka, ba a ganin darajar ka, saboda baka ma san meye al'umma ba, baka ma san meye al'ummar da kake tare da su ba, baka ma san meye siyasa ba. A ce ka je ka karɓi kuɗin Atiku, ka zauna ka ce za ka tallata shi, washe gari ko kwana ɗaya biyu a ganka kuma ka dawo gurin Tinubu, nan ma ka karɓi kuɗi ka je ka ce ka tallata shi. Ka zo ka haɗa wake da shinkafa, APC, PDP, kowace jam'iyya ka shiga, in dai za a baka za ka karɓa, kuma da ka tafi ka manta da jam'iyyar da kake. Ni wannan ban san irin wannan siyasar ba, sannan kuma ban san cewa haka kake irin tsarin wannan siyasar ba. Tuntuni muka daɗe da fita da kai, kuma wannan ƙungiya ta zauna ta yanke hukuncin korarka a cikin wannan ƙungiya, saboda ba za ka zubar mata da mutunci ba. Kuma ba abin da za mu sanya baki game da wannan rigimar da ka ɗauko kake tona a maganganu iri-iri, da wanda yake na gaskiya da wanda yake na ƙarya da wanda kuma kake yi na ƙage. Duk waɗanda suka ce za su ɗauki mataki, ba za mu hana su ɗaukan mataki ba, saboda babu daɗi ka zo saboda wani ɗan kuɗin da ka daɗe kana tarkon su, ka ɗebo mutane waɗanda kana ganin ba 'yan Kano ba ne, maimakon ka kyautata musu, ka kawo su garin Kano, gari mai daraja, gari mai mutunci, ka kyautata musu, ka kula da su, ka ba su abinci, ka ba su ci, ka ba su sha, ka kula da su, amma ba ka yi ba. Ka zo ka ebe su, ka je gidan gwamnatin Kano wanda Su ma mutane ne masu daraja, masu hankali, sun kyautata maka, sun ba wa baƙonka, ka karrama shi, in ce Allah ya mai da shi gida lafiya, sai ka bar shi ko sisi, ka ce wai ka cinye kuɗi, ka fito har social media ka ce audiyon da kai bai ba ma, ga irin wanda kake so a saka. To na gode wa Allah da mutane za su yi ma hukunci daidai da abin da kai, kuma ka dawo ka girba abin da za ka girba a cikin wannan tafiya tamu ta Arewa Comedian wanda muke jagorancin su. Mun tattauna, mun kore ka daga cikin wannan ƙungiya. Kar ka ƙara amfani da sunan yawun Arewa Comedian ka sanya a shafukanka na social media. Wannan shine karo na farko. In ba haka ba, mu ma za mu maka ka a gaban kotu. Duk ran da kai bidiyo ka sanya wani comedian a ƙasa ko kai tagging ɗin Arewa Comedian, to wallahi ba za mu bakka ba, za mu ɗauki mataki. Kuma in za ka yi bidiyon ka je can, na san a garin Kano ma ba zai saku ba, saboda irin yadda ka zo ka zubarwa da manyan Kano da kuma masu mutunci a garin nan mutunci, ka ƙirƙirga mutane, wannan ya ma kaza, wannan ya ma kaza. Akwai wasu bidiyoyi ma wa'anda muka hana a yi sakin su ko kuma muka hana a yi amfani da su, saboda abin da muke gani ba wai kai kaɗai ya shafa ba. Ka zubarwa da mutane da dama mutunci, saboda mutane ne su masu mutunci. Bai kamata a ce al'umma suna jin wannan abun ba. Amma idan ta kama da za ka ji, ko kuma idan ta kama da za a sake shi, za a sake shi a taron jama'ar mutanen kotu, saboda a nan ne za a yi ma hukunci daidai da abin da kai. In kuma ka masalta cewa ba kai ba ne ba, tunda waya ce, nan ma za a umarci a kawo maganar wayoyin da kai a cikin wannan lokaci, saboda mun rubuta date din, mun rubuta time din, kuma kowa ya san muryarka. Wannan abu ya matuƙar ɓata min rai, kuma ina ƙoƙarin cewa wannan abu ba za mu bar shi ba, ba za mu ƙyale shi a banza a hofi ba. Insha Allah za mu ɗauki mataki, wanda kuma insha Allah ƙungiyar nan tamu ta Arewa Comedian a ƙungiya ce ita ma cikakkiya, wadda muka bi duk matakai da ake bi gurin kafa ƙungiya. Kuma Malam Hudu, muna maka albishir da cewa ƙungiyar mu za ta cire maka naira miliyan 1, kai ma ta baka, domin a miliyan 1 ba abun tada hankali ba ne, ba abun komai ba ne, kamar yadda muka baka shawarwari ka bi da kuma yadda muka gaya maka maganganu ka bi. To insha Allah wannan ƙungiya a ranar Litinin za mu cire maka naira miliyan 1 ka, domin kai miliyan 2 ma za mu baka insha Allah, saboda wannan ya zama darasi akan wasu da kuma wanda suke da irin wannan halayya. Insha Allah za mu fita ofis, za mu cire wannan kuɗi, kuma za mu gayyace ka garin Kano domin ka dawo ka anshi wannan kuɗi, kuma ka yi wa mutanen Kano alkhairi kamar yadda ka saba, domin mun san kana yin wasu abubuwa da idan ka faɗa kana cikawa, kamar ka ce za ka ci gaba da tallata jam'iyyar. To duk da cewa mu ba a jam'iyyar muke ba, amma muna maraba da ka yi abin da ka alkawarta, domin haka shine zai ƙara damar da martabar ƙungiyarmu da kuma ƙara danƙon zumunta a cikin wannan ƙungiya tamu. Mu ba mu hana wani ɗan ƙungiyarmu ya tallata jam'iyyar da ya ga zai je ya tallata ba, ba mu hana ba, kuma ba laifi ba ne a gurinmu, kuma ba laifi ba ne a cikin wannan dokokin wannan ƙungiya. Da haka nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.